Wayanda suka kafirce wa Allah, wa qalu li ikhwanihim, suke cewa ƴan uwansu, wato idza darabu fil ardi, idan ƴan uwan nasu suka yi tafiya a bayan ƙasa, suka je wani gari, aw kanu ghuzzan, ko suka tafi yaƙi, suna cewa law kanu indana ma matu, da suna nan gurin mu ai da ba a kashe su ba. Eh, wa ma qutilu, da ba su mutu ba, da ba a kashe su ba. Li yaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, Allah ya sanya wannan ne a cikin zuciyarsu a matsayin abin nadama da asara. Wallahu yuhyi wa yumitu, Allah shi yake rayawa yake kashewa. Eh, Allah shine mai rayawa, shine mai kashewa. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah ta'ala mai gani ne ga dukkan abin da kuke aikatawa. Wala in qutiltum fi sabilillah, ku sani idan aka kashe ku saboda aikin Allah, muna fahimta, idan aka kashe ku ta hanyar Allah, eh, shine fi sabilillah, aw muttum, ko kuka mutu, lamagfiratun wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Gafara daga Ubangiji, gafara daga Allah, rahama daga Allah ita ce mafi alkhairi akan ababen da kuke tarawa. Wala in mutum, idan ma kun mutu ne mutuwa ko a gida, eh, au qutiltum, ko ma a kashe ku, to yake cewa la ilallahi tusharun, ƙarshe dai ga wa za a mai da ku? Ga Allah. Jama'a, ba wanda ya mallaki mutuwa sai Allah. Wallahu yuhyi wa yumit, Allah shi kaɗai yake rayawa, Allah shi kaɗai yake ainihin kashewa. To don haka Allah ya hana bayinsa muminai su kamanceceniya da kafirai fi i'tiqadihim, a wajen ƙudurce-ƙudurcen su alfasid, mara kyau, adallu alaihi a qaulihim, wanda zancen su ke nunawa, an ikhwanihim, dangane da yan uwansu, allazina matu fil asfari, wanda suka mutu a wajen tafiye-tafiye, wa fil hurubi, ko suka mutu a wurin yaƙoƙa. Suna cewa wato laukanu, wato taraku zalika, da sun bar tafiyan nan, wane da ya tafiya ya haɗari, kun ga inda ya zauna gida bai yi tafiya ba, da bai mutu ba. Ana ganewa? Idan Allah yana so ya karɓi ranka, ko ka yi tafiya ko kada ka yi tafiya, sai ka yi me? Sai ka mutu. Mutuwa dole ce. In dai Allah yana so a mutu, sai an yi me? Sai an mutu. Hakanan idan Allah yana son bawa ya ci gaba da rayuwa, duk haɗarin da aka shiga sai ya tsallake, sai ya tsallake. So da haka da yake cewa, wato a waɗanda suke cewa ‘yan uwansu, law taraku zalika lama asabahum ma asabahum, da sun bar wannan tafiye-tafiyen da zuwa yaƙe-yaƙen, abin da ya same su nan fada bai same su ba. Wannan fa duk aikin munafukai ne. Muna ganewa? Duk aikin munafukai ne. Eh, to kaji kuma wannan abubuwan da ake yi, wallahi al'azim, ita gaskiya guda ɗaya ce. A yau da al'umma za ta iya, wanda ya kawo maka hari, menene a hannunsa? Makami ko? Kai ma ka daure ka nemi me? Irin wannan makamin, ko ba haka ba? Izan kana da shi, idan ya kawo maka hari su 300, aka samu 200 suka koma da ƙyar, ai makashin maza, maza kan kashe shi. Gobe in za su zo sai sun yi mai tunani sosai, sun san cewa kuma kun san abin da kuke yi. Amma maza su zauna kamar kaji, a yi ta yanka kamar agric, wannan ba musulunci ba ne. Ko da gwamnati ta hana ka tanadi makami, tun da gwamnatin Najeriya ta kasa kare ka, ka manta da ita, ka nemi makamin kare kanka a inda kake akwai fitina, to ka nemi makamin kare kanka. Kuna ganewa? Yawwa, ta ce kada a yi nemi makami, to ta kare ka? Waye gwamnati ta kare shi? Eh, daga nan zuwa gidanka da za a kawo maka hari, ka kira 'yan sanda, za su zo? Kila sai bayan an gama kashe ka, ka zama gawa, sai su zo su ɗau gawan kuma su ce a ba su kuɗi a karɓa. Ba haka suke yi ba? Amma lokacin da kake neman ceto, sun cece ka? To kai me zai hana ka ka yi tunani ka nemi yadda za ka kare kanka? Mu a wurinmu musulmi, Allah bai hana mu ajiye makami don kare kanmu ba.
Domin Allah ta'ala ce wa a'iddu lahum mastata'tum.
وأعدوا لهم وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم.
Mastata'tum. Allah ta'ala ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, ku yi musu tattali na abin da za ku iya na ƙarfi, quwwatin askariyatin, quwwatin taqniyatin, duk wani irin ƙarfi da ake kira ƙarfi. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce ala innal quwwata arram, innal quwwata arram. Annabi ya ce ƙarfi shine harbi. Makaminka na cin kilomita 100, ni in yau mai cin kilomita 200, da ka harbo min in harba maka. A ƙwarai kuwa, ai ni da ina da makami mai linzami da tuni na jefa wallahi. A'a, ko dai a daina kashe Falasɗinawa ko in jefa kowa ya mutu. Na ba da kwana 3, ko dai a daina kashe Falasɗinawa ko in jefa shi. Majalisar Ɗinkin Duniya taro ne kawai na munafukai da mutanen banza, suna gani ana kashe bayan Allah. Babu abin da za su yi, makaryata ne, taro ne na mutanen banza ba mutanen kirki ba. To kaji kullum shi yasa Allah ya riga ya yanke maka hanzari. Wa a'iddu lahum, Allah ce ku yi musu tanadi, ku yi musu tattali min quwwatin na ƙarfi, wa min ribadil khayli, da ainihin na abin da ake cema horarrun dawaki wanda aka shirya su don yaƙi, da an ce har za ka fito. Sai Allah ya ce turhibuna bihi aduwallahi, wanda za ku tsorata makiya Allah, wa aduwakum, kuma makiyanku. Kai ba su kaɗai ba ma, wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamu. Akwai wasu ma tare da su masu mara masu, munafukan cikin ku. Allah ya ce ku ba ku san su ba, amma Allah ya san su. Munafiki da kanshi zai maka yaƙi, zai ce kai yana da makami mai linzami, kiyaye shi. Idan za a kawo ma ya ce kai garin nan mutum kaza ke da bindiga, in kun shiga ba za ku ji daɗi ba. Kaga ai dole wannan kaɗai ya zama mai, kaga munafiki ya maka aiki, ya je ya tsorata makiyin Allah a madadinka. Dama kai so kake kada a zo, ko ba haka ba? Allah ya ce ka tanadi makami, ka tsaya kana tsoron wani. Cewa yanzu gwamnati ta kama ka kana da bindiga ya fi ma sauƙi akan ɗan bindiga ya shigo ma gida ya yi lalata da mataka kuma ya yanka ka. Nawa aka yi? Ba iyaka. So mutane su hankalta, umarni ne na Allah. Ka duba littafin da ake ce ma huwa sababu takhallufil muslimina wa da'fihim ba'da al-quwwati allati kanu alaiha. Wai menene dalilin da yasa musulmi suka ci baya suka yi rauni, wanda a baya su ne super power? Me yasa? Yau fa ba a tsoron Allah a wannan duniya ta azzalumai, amma ana tsoron makami mai linzami. To ni kuwa da gwamnati ne ni, duk yadda zan samu makami mai linzami, wallahi sai na fifita makami mai linzami akan abincin bakina. Yanzu misali wancan ɗan tuttuƙeƙen nan na abin nan, akwai wani ɗan lutina nan, shugaban ƙasan ina ne? North Korea. Gashi dai yadda yake ɗan tuttuƙeƙe kamar biredi, amma kaga ai ya tsare al'ummarsa. In ka gan shi baka ga alamun mai ƙarfi ba, amma kai ka san wannan ƙasa yadda Amerika ke jin haushinsu. In banda an san kura ta san gidan mai babban sanda, da tuna an faɗa masu. Amma da yake shirye suke, uba soja, ɗa soja, mata soja, ɗiya soja, kowa soja, suna da shirin ko ta kwana, sun fi fifita ƙirƙiran makami akan abincin da za su ci. Ko ba haka ba ne? Kuma sun hana Amerika yin tasiri a ƙasarsu, sun hana TikTok, sun hana kaza, sun hana kaza, duk wani iskancin banza da zai sa a lalata tunanin mutanen ƙasarsu sun toshe shi. Wai an ce wai sun danna haƙƙin ɗan adam. Ɗan adam in ba a danna haƙƙin nashi ba ya kake gani? Sai ilalace. To kaji mutum In bai bi ka'ida ba, bai san Allah ba, shege ne. To kaji, sai ya janyo bala'in da duk za ku rasa ranku shi kadai. Shi yasa ƙasar da ta bari kowa yana abin da ya ga dama a TikTok, kowa yana abin da ya ga dama a Facebook, kowa yana abin da ya ga dama a kafafen sadarwa, wannan ƙasar tana gab da rushewa. Ai ba banza suka kawo wannan abun ba. To shi wancan shugaban Koriyan da ka gani, ba fa dan Allah suka ƙyale shi ba, don an san cewa ya shirya, in duniyar za ta ƙone ya shirya. Don haka ni wallahi dan tuttuke kenan birge ne yake Allah sosai, saboda ya cika namiji, ya cika ɗa. Amma ka tsaya kana bin Amerika kamar bindi, kamar jela, ina amfaninsa? Amerika in banda musulmin da ke cikinta, ba sai mu ta kwana muna sallah muna gaya wa Allah ya rusa ta bai ƙona ta. Akwai ƙasar da ta matsa musulunci irin Amerika? Yanzu nan da kake gani, ko nan Iran, ai kaga suna tirzawa, suna ɗan taɓukawa. Inda an san ba su da komi, na yanzu an kawo musu hari. To amma da yake an san sun ɗan shirya, aƙalla dai za su turza, kaga ba a yi ba da ko ba haka ba. Amma mutane ku lalace, wai saboda tsabagen lalacewar gwamnatin Najeriya, bawan Allah ya sai 'yan bindiga 'yan karama don kare kansa. Tunda ba ku kare shi ba, aikin ku ne da yake wajibin ku, ba ku yi masa ba, sai ya nemo bindiga don ya kare kansa. Sai ka ga kattan banza sun zo gidan shi wa bincike, an ce yana da bindiga, zo na zo ka yi bayani ina ka samu. A'a, to tunda ana binciken masu bindiga, waɗancan da ke daji su ma ku bincike su mana inda suka samu. Ko ku kuka ba su da ko ba haka ba? Ku je ku tambaye su ina suka samu tasu. Sun hana ni bacci ne. Ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, shi ma ko ba zai rintsa ba, ko ba haka ba? Kuma bai kamata wai a ce sai an kawo hari ku tashi ku yi defense. Me yasa kake sa kanka fi mawqifin difa? La taj'al nafsaka fi mawqifin difa. Kar ka sa kanka a defense position na defense. A'a, kai ma ka ware rana kai kwantan bauna, ka ware rana ka kai hari ba zato ba tsammani, kai ma ka kai musu hari. Wayanda ke kawo muku hari, ku ma ku kai musu. Jama'a muna ganewa? Shine ka'ida. Ya za a yi mutum yana ka bacci? Wani faɗan fele-fele da shi mayunwaci, ɗan fele-fele mayunwaci. Ba na ce ka zauna ba don ubanka. Ka duba wanda aka nuno yana zana wani da bulala, ai duk kun gani a midiya. Wanda ake zanewan ya fi mai zane shi ƙiba da ƙoshi, amma ya ɗaure shi, zane shi yake yi, zane shi yake, yana ce mai don Allah ya haƙuri, don Allah ya raga mashi. Saboda saura suna tsaye da bindiga, in yayi gardama za a sa bindiga yi mai a harbe shi. Shi ma wanda ake wa bulalan nan, da 'yan uwansa shi ma za su taho da tasu bindigar, a yi ɗauki ba daɗi, a yi ba ta kashi, mai mutuwa ya mutu. Wallahi wata rayuwar mutuwa ta fita, wallahi wani ƙasƙancin wallahi gara mutuwa da shi. Shi sa Allah ya shar'anta mana jihadi. Walaula dafullahi nasa ba'dahum bi ba'd.
ولولا دفع الله الناس بعضهم لبعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على المؤمنين.
Allah ta'ala ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, ba domin Allah yana yin amfani da wasu mutane yana tunkuɗa zaluncin wasu mutane ba, lafasadatil ardu, da ƙasa ta lalace. Ka duba wannan magana fa, Allah ya faɗe ta sama da shekara 1000. Ba domin Allah yana amfani da wasu mazaje ba yana tunkuɗa wasu azzalumai. Akwai fa mutanen da su babu abin da yake musu sai wuta. Akwai mutanen da ba abin da suka sani sai wuta, sai bala'i. Tsakaninka da su, in kana da ƙarfi ku zauna lafiya, in baka da ƙarfi ka zama bawa a gurinsu. Kai, mun gode wa Allah da ya ce uzina lillazina yuqatiluna.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Ya yi izini ga waɗanda ake yaƙar su, waɗanda suke yaƙi, bi annahum zulimu, sakamakon an zalunce su. Allah ya ba da izini ga waɗanda ake zalunta, Allah ya ba su izinin su ɗau makami su kare kansu. Wannan ita ce ayar da ta ba manzanmu Annabi Muhammad daman fara taka ƙafarsa a filin yaƙi, don akwai mutanen da fa sai an yaƙe su. Dalilin da yasa aka samar da gwamnati don ta kare abubuwa biyar, na yi bayani a wannan majalisi, ba sai na maimaita ba. Dalilin samar da gwamnati kenan. To kaji, shi yasa wani ce laulal khilafatu lam ta'mal lana subulu. Ba dan kalifanci ba da shugabanci da gwamnati ba, hanyar da muke bi ma mu wuce da ba mu samu natsuwa ba, da ba mu samu security da aminci ba. Sannan da ya kasance a da'afuna nahaban li aqwana, da mai rauninmu ya zama abin riba cewa ga mai ƙarfi. To kaji, waɗannan masu kashe mutanen ba nesa suke ba, ba a nesa suke ba, a kusa suke. Amma dai Bahaushe yana cewa menene, wato kura ta san gidan mai babban sanda, ko menene wani Hausa da ake. Waɗannan mutanen idan za ka tunkare su, ka san shirin da ka yi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ka san me shirin da ka yi. Idan za ka ga mutum 1,000 a cikinsu da idonka, babu wanda yake hannu empty. Dan abin da zan mana bayani, mun dawo wa'azi, ana gane wai yawwa, an je an yi wa'azin an gama, kowa ya watse. Wani gari daga cikin garuruwa ga sunan sun tsaya a garin, 'yan garin ma sun saba da su, sun tsaya, mai siyan siga yana siya yana cefane, mai siyan mazan kwaila, mai siyan rake suna cefane. Shi kuma mai tuka mana mota shi ma da tsayawa a gefe. Na ce kai, ko mai muke so a garin nan mu yi gaba, ba mu da komi a hannunmu. Kana ganin mutane kowa da muggan bindiga, kuma adadul hasa ba mai iya gaya ma yawansu, kowa da mashin, kowa da bindiga sabuwa fil a hannunsa, ɗan kyamkyam da shi sai bala'i. Sai kuma ka zo ka yi fakin mota, so kake su ce mu zo mu biyo bayan su, ko ba haka ba? Ba za ka wuce mu je kuma kama ƙara wuta, ko ba haka ba? Yawwa, ai ba shirya ba. Idan mutane za su zo gari su sai siga su yi cefane su sake tafiyarsu, don Allah a ɓoye suke? Wannan abun ba da gaske ake yi ba. Shi yasa gobe har gobe fahimta ta a yi sulhun, domin 'yan ƙauye su ne victim. Me yasa na ce a sulhu? Inda faɗan za a yi ba zai shekara 13 ba. Me zai sa shekara 13 ko 14 ma yanzu ake ciki? Inda faɗan ake da gaske, ai da ma wannan maganan da ma ba su yanzu, bare ma a yi sulhun da wa za a yi? Ai in ka ji ana a yi sulhu to akwai su kenan. Amma in ya zama na an riga an yi eliminating kowa ba shi, an ƙarar da shi, da wa za ka yi sulhun? Da iska za ka yi? Jama'a muna ganewa? A wannan ƙasar bai kamata a irin wannan taron ba babu tsaro. Bai kamata ba a yi sallar Juma'a kawai an taba kai hari masallaci, an taba kai hari coci, kawai sai ku zo ku zauna masallaci kuna sallah, kuna tarawih, alhamdulillahi rabbil alamin. Aina uqulukum? A ina hankulanku suke? Yanzu waɗannan da aka samu a masallaci, inda akwai wasu ba sa cikin sallar, bisa kaddarawa za su iya gaya masu cewa an kawo hari, su ma sai su fito. Wanda Allah ya yi zai mutu zai mutu, amma me ba ka mutu arha ba. Kun gane bambanci? A'a, kai ma ka yi wani abu na me na ragewa. A gefe ɗaya kuma waɗanda ake samu 'yan banga da sunan vigilante, Suna cikin wanda suke hura ma wannan fitina wuta, ba kashe ta ba. Bai kamata gwamnati ta lalace sai an ɗauki vigilante ba. Ko ɗazu na ga rahoto, shugaban ƙasa yana cewa dole ya zama wajibi a yi 'yan sandan jihohi. Mu ba mu yadda da 'yan sandan jihohi ba, kuma ba za mu yadda ba. Dalili, ba irin Najeriya ake wa 'yan sandan jihohi ba. Idan aka kuskura aka yi 'yan sandan jihohi, to gwamna zai riƙa amfani da su wajen murƙushe kowa ya ci zaɓe. Wannan illa ta farko kenan. Illa ta biyu, yanzu kamar jihar Filato, 'yan sa ido kawai aka ɗauka a cikin sama da mutum 3,000, musulmi ƙwara ɗaya ne. Alhali ga 'yan ƙasa, 'yan asalin Filato a yankin Mangu, a yankin Fanshin, a yankin ina ne, duka su ba 'yan jiha ba ne? A yau fa mutumin Filato musulmi bai isa a bashi indigene a Filato ya je shiga soja ba ko ɗan sanda ba. Wasu wanda suka zama manyan sojoji da 'yan sanda ta jihar Bauchi 'yan Filato ne, ta jihar Nasarawa 'yan Filato ne. Idan ba munafuncin gwamnatin Najeriya ba, waye a Filato da ba a iya kallon idansa a gaya masa? Federal government ba ta saman state government? Ya za a ce mutum a haifi ubansa, a haifi uban ubansa a wuri, a haifi kakan kakansa, kuma kana ce mai wai ba indigene ba ne, kuma a ƙyale ka? Wace irin ƙasa ce? Ya za a ya zauna lafiya? Ta ina? Yaran jihar Filato sun sha zuwa wajen mu Kaduna mu nema musu indigene su shiga soja, saboda a Filato ba za a ba su indigene ba, ana kiran su baƙi. A to ba gaskiya ba ne? Gwamnati ba ta gani, ba ta iya maganin wannan matsala? So duk wanda ya ce maka yana so a zauna lafiya, ka ce na ce ƙarya yake yi. Don haka abin da shugaban ƙasa yake faɗa a yi 'yan sandan jihohi, ba mu yadda da shi ba, kuma ba ma so. Kuma muna kira ga 'yan majalisarmu su kalli illar wannan abu fa. Idan aka yi shi fa, in tura ta kai bango zai zama fitina. Idan aka ɗauki 'ya'yansu kaɗai suka ci gaba da gallaza ma 'ya'yanmu masifa, ƙarshen abin da zai faru shine ɗan adam idan ka ƙure shi ya riga ya taso maka, kawai duk abin da zai faru sai dai faru. Mu ga kanmu gaskiya. Amma ƙasar da ba su da ƙabilanci, ba su da bambance-bambancen addini, suna iya yin 'yan sandan jihohi, ko ba haka ba? Kuma maimakon a ɗauki 'yan sandan jihohi, me zai hana federal government ta ɗauki 'yan sandan ita? Me zai hana? Kuna budget na more than 50 trillion, amma ba za ku iya ɗaukan jami'an tsaro ba saboda ƙarya. Budget ɗinku ya wuce 50 trillion. Bai yiwa a zo a riƙa ba 'yan majalisa kuɗi. Ga yara muna da su matasa, suna son shiga soja, suna son shiga ɗan sanda. A Najeriya in za ka shiga ɗan sanda ko soja, 500,000 ba ta shigar da kai. Idan kana son police academy, sai ka kashe miliyan 10 zuwa 15. In kana son cadet, yaron ka je NDA, sai ka kashe miliyan 30. Gwamnati ta yi bincike ta san haka ake yi, ko a ɗauki slot ɗin a ba wasu mutane su siyasantar da shi, su ba karnukan farautarsu na siyasa. Wai idan an faɗa sai mutum ya zo yana wani. Mu da kake gani nan, ni ma musamman mai magana, wannan duniya ina kallon na sallame ta. E, abin da nake gani kenan. Ni rayuwar da Allah ya bani zuwa yau, bani da abin da zan cewa Allah sai alhamdulillah. Allah ya halice ni musulmi, na rayu ina musulmi, har na samu mutuwa ina musulmi. Me nake nema? Dan ka ɗauke ni ka sa ni a bursa da kayi aikin banza, zan ci gaba da istighfari, ina neman sulhu da Ubangiji. Ko ka isa ka rufe min baki ne? Kuma ina addu'a Allah ya la'ance ka, ya rusa ka. Duk wannan ba za ka hana ni ba, ba cikin bursuna ba, ko niƙa ni kake a injin, zan iya faɗin haka. Dole a faɗi abin da yake damuwar mu. Akwai jihohin da ɗan sandan jihohi ba zai yiwu ba. Yanzu a kudu da aka yi Amotekun ɗin nan, ba ƙaramin zaluntar 'yan arewa suke yi ba, zalunci. Don haka muna kira ga federal government ta daina ƙarya. Federal government ta daina ƙarya, su zama a samu sincerity in fighting corruption, domin kuɗin ne you are corrupt. Judiciary totally collapse. Ku ga kanku gaskiya, ku ɗauki yara 'yan sanda, ku ɗauki yara soja, kuma ku biya su albashi na mutunci, kuma ku cire siyasa daga cikin tsaro don ƙasar nan ta zauna lafiya. Wallahi in ƙasar nan ta shiga yaƙi, babu wanda zai ji daɗi. Idan ƙasar nan ta yi inzilaki zuwa ga yaƙi, kira da muke ta yi, ba ma fatan a kai lokacin da za a ce kai co an gaya mana mun ƙiji, amma fa dole a faɗa.
Kuma babu wanda ya cancanta ya faɗa irin shugabanni, sarakuna, malaman addini, masu shekaru su faɗa wa 'yan siyasa gaskiya. Babu ƙasar da aka taɓa ɗauka aka miƙa wa 'yan siyasa face sun wulakantar da ƙasar. Haka 'yan siyasa suke, musamman mu irin namu na Najeriya. Maimakon ka bar legacy, ka yi abin da za a yaba maka bayan ka mutu. A'a, mu a ƙasanmu idan ka zama ɗan siyasa ka shigar da kanka cikin wani irin yanayi. Duk da akwai mutanen kirki na ƙwarai, mutanen Allah, amma su ne 'yan kaɗan, kuma ma ba a son ka a ciki in kai na Allah ne. Shi yasa duk wanda yake da mutuncin sai yana so ya tsare, sai ce ba zai shiga siyasa ba. Kuskure ne. Idan kowa ya daina shiga, kai na ƙwarai ka ki shiga, yanzu wa ka bari ya shiga? Na banza ka bari ya shiga. Kuma mai zai faru? Barna za a ci gaba. Don haka wallahi muna kira ga gwamnatin Najeriya, muna kira ga 'yan majalisa, wannan maganar state police ba ma son ta. Ba mu yadda da maganar state police ba. A yi federal police, a ɗauki police kawai aiki, kuma a raba su jihohi kamar yadda ake yi, su tsaya su yi aiki don Allah. Wannan shine magani. Amma a wayi gari ana ƙarya, ko da an ɗauki state police ɗin, za su zama 'yan aike ne da 'yan baranda na 'yan siyasa kawai. A ƙwarai, wanda ke baka abinci, wa kam abadal ihsanu insanan. Da yawa ihsani yake mai da mutum bawa. Wanda ke baka abinci, yake baka albashi, ya ce a yi nan, ka ce nan za ka yi, zai yiwu? Mu Najeriya wata irin complicated abin nan ne, abin nan ƙasar mu a ruɗe take. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan ƙasa tamu wallahi ba mu da kamarta. Yau da za a ce an ba mu dama mai gudun hijira mu koma Saudiya, wallahi a takure za mu zauna. Ƙasarka ƙasarka ce. Don haka duk abin da zai lalata Najeriya na damun mu. Da wannan muke kira ga a ɗauki mataki. Al'umma ta gano gwamnati ba mafita ba ce, sun fara nema wa kansu makami don kare kansu. Ana ganewa? Bai yiwuwa wani mutum ya sai bindiga ya rataya a kafaɗarsa yana yawo da ita a kasuwa, kowa yana kallonsa, ya zo ya ci kasuwa, ya hau mashin ɗinsa ya tafi, ya ci mutunci na. Malam, ni ma sati mai zuwa za a gani da tawa, ko ba haka ba? Idan kasuwar za mu tada, mu tada kasuwar. Ba bindiga aka zo da ita ba a jihar Naija aka yi wa sama da mutum 40 yankan rago, sama da magidanci 40. Yaro nawa aka bari maraya? Boko Haram sai da aka bar victims, marayu kawai na Boko Haram, sai da aka tara maraya 10,000 a jihar Borno. Maraya 10,000, including wajen 4,000 da ba a san ma familinsu ba. Maraya banda wanda 'yan uwansu suka yi adopting ɗinsu.